Haƙuri kamar yadda yake shine juriya. Juriya shine ma'ana haƙuri, ka jure. Yanzu ko yaro yana kuka, za a ce ya haƙuri, ma'ana ya jure daina wannan kukan ake nufi. To jure wannan shine daurewa da ita zuciya, zuciya ta daure ga aikin da'a zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ma'ana a matakin farko shi haƙuri yana ɗauke da ma'ana ta juriya ne. In an ce juriya shine ka haƙura, ka jajirce, ka tsaya ƙyam akan yi wa Allah ta'ala da'a. Kuma riga mun sani cewa yi wa Allah ta'ala da'a ya ɗori ne akan abu guda biyu, shine yin abin da Allah ya ce a yi da kuma nisantar abin da Allah ya ce kada a yi. Ba ma wai kar a yi ba, a nisanci abin ba. Kamar yadda Allah ya faɗa wasu wurare Qur'ani, wala taqrabu zina, kada a kusanci zina, ba wai kar a yi zina ba ma, kusantar ta misali kenan. To don haka a gurguje haƙuri, ma'ana haƙuri shine yin juriya ga zuciyar bawa wajen aikin da'a ga Allah ta'ala da kuma kange ita zuciya din ga barin saba wa Allah ta'ala. Domin saban Allah wani abu ne zaka ji mai daɗi haka, yin saban Allah ne, wasu nau'in saban suna daɗi, to amma sai ka kange zuciyarka daga barin wannan aikin saban Allah. Misali, mutum yana yin wani abin da za ga sai ya ɓuya saboda ya san baya son a gan shi tunda baya da kyau. Domin duk abin da ka sai ka ɓuya za ka aikata shi, to ka san wannan abin ba daidai ba ne kawai. To ka kange zuciyarka ga barin yin abin da ka san ba daidai ba ne ba, to wannan ma yana da cikin ma'anar haƙuri. Kenan haƙuri a matakin farko yana da ma'ana guda biyu, wajen daurewa zuciya wajen yi wa Allah da'a da kuma kange ta daga barin saɓa wa Allah ta'ala. To bayan haka kuma lallai ko da ma ba a addinance ba kenan, lallai dama rayuwar ɗan adam tana cike da buƙatuwa ga aiwatar da haƙuri a rayuwar ɗan adam. Wajibi ne ma ko ga ɗan adam a rayuwarsa ya riƙa yin haƙuri, saboda ita rayuwa cike take da matsaloli iri daban-daban, tun daga kan harkar, in mun ɗauke ta a faɗaɗe, tun daga kan ibada da neman abinci da sauran wanda dama kai musulmi komai a wurinka ibada ne, kamar yadda zuwa cikin nasin Qur'ani da harshen Annabi Ibrahim alayhi salam, qul inna, Allah ke bai umarni cewa qul, ka faɗa, inna salati wa mamati wa nusuki wa mahayaya lillahi rabbil alamin. Ka gaya musu da rayuwata da fata na da mutuwata da dawo da ni bayan na mutu duka na Allah ne. Kenan ɗan adam ko da zai kare kanshi daga halaka, to zai ne akan abin da bai saba Allah ba karaka. Yanzu misali zaka yanka, halas ne ka yanka kaza ka ci namanta, halas ne ka yanka rago ka ci namansa, amma a hadisi zaka ce me? Idan za ku yi wa idza zabahtum fa ahsinu zabata, ku in za ku yanka ku kyautata yankan ku. Ɗayan ku zai yanka dabba ya wasa, ya tabbata ya wasa wukarsa saboda ya sauƙaƙa wa dabba wajen ɗaukar ranta. Sannan kar a wahalar da dabba wajen yanka ta, tare da cewa Allah ya halasta a yanka naman dabba a ci. To kaga ma'ana komai na rayuwarka dama addini ne kai. Ba za ka zo kawai dan za a yanda ake sa ran sallah za a yanka shi a ɗaure igiya a fusge kaga rim ya faɗi, kila wajen faɗin ma ya ji ciwo, sannan a bankare kansa a wani waye a marƙwaya kawai a wani gama a yanka ko kan ma ba ta kifi a ta jajirawa ya sha wahala kafin a ɗauki ransa da sauransu. To a taƙaice kenan dai shi ɗan adam dama ko da ba a addinance ba, a insaniya ɗinsa, humanity ɗinsa, dama yana da kyau, ya zama wajibi kai ya zama yana ɗabbaka haƙuri. To da yake magana ana so a yi magana ne akan haƙuri da juna, to a gurguje na ɗan yi tarkisin wasu abubuwa kamar haka. Ma'ana farko dai shi ma'ana haƙuri ɗin da kuma yanda ake haƙurin da kuma ainihin mahimmancin shi haƙuri ɗin da falalarsa kuma a lokaci guda, sannan kuma da irin rabe-raben shi yadda yake. A taƙaice dai kamar yadda a matakin farko akwai rabe-raben haƙuri kenan. Haƙurin wannan na ya rabu gida uku, wanda shi kamata mu fara magana a kansa, da shi zai ba mu haɗa magana haƙuri da juna kuma. A matakin farko, haƙuri na farko daga cikin kashi uku, akwai haƙuri kan yi wa Allah ɗa'a. Na biyu akwai kuma haƙuri kan barin saɓa wa Allah ta'ala. Sannan na uku akwai haƙuri kan ƙaddarar Allah ta'ala. Za ga ka zo kana karatunka, Da ka zo har SS3 ka zama jarabawa, kana fata, kana ta addu'a kada ka faɗi, ka yi su tawassuli, su du'a'u jishin da kabir, du'a'u kumel da duk wata addu'a da ka san mai ƙarfi yankan wuƙa ce kai, kawai za a ce ga ka ci kuma, amma abin da ka ci kawai su Hausa, su sos, amma English, maths, science, duk ka faɗi, duk abin da kake so kawai, wa iyazu billah, la samaha Allahu an zalik, Allah kada ya jarabe mu da haka, ka faɗi. To kaga sai ka ɗauka kaddara ce wannan kuma. In dai ka rubuta kai karatu, kai duk abin da ya kamata kai, amma kuma sai ka zo sai ka faɗi. Misali, kaga haƙuri a kaddara kenan ta Allah ta'ala. Ko kuma duk wani abu da ake cancanta na requirement kana da shi, kai kana da primary certificate, secondary SSCE ɗinka, NCE ɗinka, har ma da degree ɗinka, an zo an ba da vacancy na ɗaukar ma'aikata, ka je ka yi komai, an yi interview, duk wani requirement kana da shi, amma sai ka kafe aka ce kai baka ci ba, ba a ɗauke ka ba. To kaga wannan shi ma wani nau'i ne na haƙuri da kaddara. Ba buƙatar ka je kana cewa saboda ko an tsane ka ne, ko saboda kai ɗan shi'a ne, ko saboda wani dalili kawai aka baka kaza da kaza. Ma'ana dai haƙuri ya rabu gida uku: haƙuri da ya wajen yin wa Allah bauta, haƙuri wajen ƙin saɓa wa Allah ta'ala, sannan da kuma haƙuri da ƙaddara a yanda ta zo bawa. A taƙaicin taƙaitawa, haƙuri kusan shi ne ma tushen komai a taƙaice. Saboda haƙuri ne ke sawa mutum ya faɗi gaskiya, ya ƙi yin ƙarya. Saboda ko da ya san za a hukunta shi, to amma saboda zai yi haƙuri da hukuncin za a masa, sai ya faɗi gaskiya. Haƙuri shi ke sawa mutum ƙin ƙarya. Ma'ana haƙuri shi ke sa Allah da'a, kuma yake sa ƙi wa Allah sabo. Kaga gaba ɗaya komai ya tsaya nan. Me bauta? Me ibada? Bauta, in ka je ka so bawa kasuwa, baya da yancin ya duk wani abu sai abin da shi. In ka kalli fim ɗin Ar-Risala, ma'ana The Message a turance kenan, yaƙin Badar da aka yi, waye da aka yi aka ci nasara akan azzalumai, da aka dawo yaƙi na biyu, yaƙin Uhud, shine aka kashe Sayyidina Hamza jarumai. Waye kashe shi? Wahashi. Wahashi waye? Bawa ne. Ana nuna maka matsayin bawa. Wahashi shi a matsayin na bawa, ai ana kallon sa a filin yaƙin, wa taɓa shi? Da mashin yana nema yadda zai ya soke Sayyidina Hamza alaihi salamu alaihi. Me yasa ƙyale shi? Saboda a dokar yaƙi ba a kashe bawa. Dalilin nisa ba a kashe bawa, saboda an san shi ba shi ne ba lalle ba ne zama ra'ayinsa ne ba. Sa shi akai. Lokacin da aka ce Bilal ya daki Ammar, ya dake shi inda kashe, wannan dalilin ne yasa suka wa Bilal muguwar azaba, har suka bayan sun zane shi, suka ɗora masa dutse akan cikinsa, suka tashi a cikin ranar ta Maka mai zafi, Hijaz, aka zo kuma aka yi wulaƙanta shi. Ƙarshe dai shi ne aka zo aka fashe shi. Ma'ana bawa ba ya da wani abu sai abin da ubangidansa ya ce shi zai. Da ubangidansa zai ce wa bawa ya kashe babansa, zai kashe. Shi ne wanda suka ɗauka a zalunce, suka ɗora sojoji wannan tsarin obey before control, abin nan before complain, obey before complain, ka yi biyayya kafin ka yi ƙorafi. So da yanzu za a zo a ce mai kawai ya harbi iyayensa, to ba buƙatar juya ce wai ai babana ne kawai, sai dai ya bayan ya kashe kana kuka ya ce babana ne wannan. Su haka tsarin sa yake. To haka tsarin bawa yake. To wannan tsarin ana so ne ya zama tsakanin bawa da mahalicci, ba tsakanin wanda wani ba. Shine ma'anar abin sa kawo dogon wannan bayanin. Ina so ne in fito mana da tausifat na ma'anar bauta. Bauta shine mutum ya zama shi baya da wani abu nashi na kan kansa sai abin da Allah ya ce masa. Ma'anar bauta abu guda biyu ne: yin abin da Allah yake so da nisantar abin da Allah baya so. Da za a yi ɗaya abu ɗaya, wallahi ba ta zama bauta ba. Ma'ana da za a samu wani bawa daga cikin bayan Allah, duk abin da Allah yake so yana yi gaba ɗaya, kuma a cikin wani Allah baya so duka baya yi, amma sai zaɓi ɗaya ya ki bari, to da duk ba ruwan Allah da wannan. Saboda me? Azazilu shine wa? Iblis, shedan. Saboda ya taka wasu marahil ne, marhaloli, ma'ana stages, shine marahil, stage stage, matakai matakai, yana ta bauta har ya zama mai abidu. Ya ci gaba da yi, ya zama wa? Zakiru, am taqiyu. Ya ci gaba da bauta, ya zama mai taqiyu. Ma'ana daga mai bauta ya dawo mai tsoron Allah, ya dawo zakiru mai yawan ambaton Allah. Ƙarshe dai har sai da ya zo matakin azazilu. Me ma'ana azazilu? Limamin mala'iku. Hatta mala'ika Jibrilu yana ansan umarnin Allah ta hannun Iblis. Haka ake wallahi. Shi yake cewa Allah ya ce ku kaza. Shine limamin su gaba ɗaya. Amma akan wani umarni ƙwaya ɗaya, Iblis ya fanɗare ma, aka tsige shi daga cikin wannan rama. Kuma tarihi ya zo ƙarara cewa inda wannan ƙasar da Allah ya shimfiɗa ta muke tafiya a kanta, Tsakanin yanzu inda nake a tsayen nan da inda duk kowa ma ya tashi tsaye yanzu ko zai tashi tsaye yanzu, to tsakanin kafa ka ta dama da kafa ta hagu, kafa ka ta hagu, shedan sai da sujada a wannan wurin, ba tun yanzu ba, saboda tsabar wuta ga Allah sai da yi sujada a nan wurin. Ka gane ai. To amma akan umarnin ƙwaya ɗaya na yi wa Annabi Adam alaihi salatu wasallam sujada ya ƙi, aka yi fatali da wancan abubuwa, saboda mun wa yake wa kansa yake wa ai. In ka kwana sallah, ka wuni sallah, ka shekara sallah, ba ci ba sha, za a ƙara wa Allah martaba ne ko girma ko matsayi? Ba zai ƙara Allah kawai ba. Idan ka zo ka dinga saban Allah, ka dinga abin da kake so, ka sha giya, ka yi wa alƙur'ani fitsari wa yazalla, ka yaga, ka yi zagi duk wani mai matsayi a wurin Allah ta'ala, ka yi abin da ka gana ma, zai rage wa Allah matsayi? Ba zai rage ba. Wa kake wa? Kanka. Saboda a tare maka lokacin da mala'ika Jibrilu ya roki Allah ya bashi izini ya je ya gama da Fir'auna, saboda abin da Fir'auna ke yayi yawa. Me Allah ya ce masa? Ya ce to bari in buɗe ma hijabi ka ga tanadin masifa da bala'i da na aje masa. In har ka ga ya dace yanzu a ɗaurin sa, kawai ka je na maka umarni ka ɗauka, ka je ka ba da umarni a kai shi. Tunda mala'ika Jibril shi ake turuwa ce jika gawa ne a kashe wani. Saboda haka da ana buɗe mala'ika Jibril hijabi ya ga irin mugun tanadi da aka wa Fir'auna na masifa da azaba da bala'o'i iri iri. Sai ce ya ce to ya gani, ce gaskiya in aka kashe yanzu kawai an zalunce shi, abin da aka tanda masa bai cancanci haka ba. To za ka bar shi ƙarin morewa, ya ƙara yin abin da yake so. An ƙara mai shekaru wajen kusan 40 ya dinga iskancin sa, kana ka ɗaure masa. Ka gane ai. Ma'ana yi wa Allah saƙo ko yi wa Allah ibada baya ƙara wa Allah wani abu ko rage wa Allah, kanka kakewa. So da wannan abin da shaɗan yayi na yawan bauta har ya kai wani matsayi, kansa yawa ba Allah ba. Dan haka da ya zo Allah ya ga dan karan tsaye kuma Allah ya maganin sa take. Bil'amu dan Ba'ura shi ma mai ilimi ne, ta kai ta kawo babu tambayar da ake masa kasa ba da amsa. In ta riƙe shi da yayi addu'a ya kalli sama, Allah zai buɗe masa kashafi ya gano amsar ta a jikin Lawhul Mahfuz ko abin da ya kamata haka. Haka aka bayani a cikin Lawhul Mahfuz ake ganin amsar ta, sai ya ba da amsa kawai. Amma da ya zo lokaci guda kuma tawada ce a gidansa guda na tsammanin 40 ce, kuma kowace kwa ɗaya akwai mutum 40 ne. Na dai manta yadda tsarin ɗaliban suke, amma dai akwai ɗalibai masu tarin yawa a gidansa, yana ba da ilimi, kuma kowa ya san matsayin ba da ilimi da irin fallar da yake da ita. Ka koyar da mutum harafi ɗaya, ladakka in aka fara ma bayaninta za ka ga ba ta iyaka kenan. To ma'ana shi mai ilimi ne kuma mai ba da ilimi. Amma lokaci da ya zo ɗaya ya bijire yau manzon Allah, ma'ana Annabi Musa alaihi salam, mummunan addu'a, suka yi ga ɗimuwa ta shekara 40. 40 sanatan yatihuna fil ardi. Haka Allah faɗa cikin Ma'ida ne ko cikin Araf? Ma'ida. Shekara 40 yatihun fil ardi fala ta alqum fasiqin. Suna in suka tafi kanan za su je Daura misali daga nan, ko za su je Kano, sai an wuce Dan Batta ko an je wajen tara, sai rana ta faɗi a ce to wurin kwanta da safe mu ci gaba. Gari ya wayewa ya su gansa a Daura ko a Burji sun dawo baya, ko kuma su gansa a Babura. An kuma ba wani kawai ɗimuwa ce Allah ya saka musu. Sai a sake ɗaukar da rashin a ta yi a sai suka yi 40 haka. Kawai abin da Allah ya tsare musu, tufafinsu bai lalace ba, ba wanda ya zama ruwan sama yana duka ko rana ya sa rigar shi ta yage ya tsirara, suna nan kayan su.